على أشرف الأنبياء وإمام سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun tsaya akan babul uhuda, babi akan abin da ake cewa garanti ko waranti a musulunci. Yau za mu tashi babi na huɗu a cikin Kitabul Buyu a wannan littafi mai albarka na Muwatta ta Imam Malik. Babul aibi fir raqiq. Na'am.
Ana gata ga mun ci gaban wancan.
Zancen Al'ada,
Al'ada da kace. Al'ada Al'ada.
al'ada ko la'ada? To la'ada da ake magana? To ai ni tunda ba dillali ba ne ba zan san matsayinta ba.
Ayo ai
An samu dillalai sai su faɗi matsayinsu a kai. Amma ni da ba dillali ba a tambaye ni me matsayin la'ada.
ya kamata a san
Ai malamai suka ce wa ujratu sumsari tustaraddu.
Na'am.
Ai la'ada in an yi mai da ita ake. Eh, la'ada juyar da ita ake. Amma yanzu a kanta sai a fasa cinikin ma. Sai a fasa cinikin. Babun aibi a cikin bawa. حدثني يا عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر باع غلاما له ب800 درهم وباعه بالبراءة، فقال الذي ابتاعه لعبد الله بن عمر بالغلام: داء لم تسمه لي. فاختصم إلى عثمان بن عفان، فقال الرجل: باعني عبدا وبه داء لم يسمه. وقال عبد الله: بعته بالبراءة. فقضى عثمان بن عفان على عبد الله بن عمر أن يحلف له: لقد باعه العبد وما به داء يعلمه. فأبى عبد الله أن يحلف، وارتجع العبد فصح عنده، فباعه عبد الله بن عمر بعد ذلك ب1500 درهم. Kaji wannan babi zai mana bayani akan cinikin bawa, yadda ake juyar da bawa in an sai bawa da aibi, ko a zamanance kasi wani abu a wajen mutum kuma bai bayyana maka aibin da ke jikin abun ba, sai bayan an yi ciniki sai ka ga abun, kai kuma a iya saninka wannan abun naka ba shi da aibi. To yanzu rigima ta kaure, ya dawo maka da kayanka, to ya za a yi? Sai da kaya a ba shi kuɗinsa, ko da ku ya yi amfani da wannan abu. To wannan hadisi daga Yahya bin Imam Malik, Allah ya ƙare da gare shi, kuma ya karɓa daga Yahya bin Sa'id al-Ansari, shi ko daga Salim dan Abdullahi dan Sayyidina Abdullahi dan Umar. Wato Salimu jikan Sayyidina Umar ne, shi Abdullahi din shi ne dan Sayyidina Umar. Shi kuma ya ce anna Abdullahi bin Umara, cewa babansa Abdullahi dan Umar ba a gulama, ya sai da wani bawa, ya sai da bawa lahu bi 800 dirham, ya sai da bawan 180 na dirhami, ya sai da bawansa dirhami 180. Wa ba'ahu bil bara'ati, sai da bawan nasa da bara'a. Me ma'anar bara'a? Ai mun faɗa wancan satin. Me ake kira bara'a? Waranti ko garanti. Ya sai da shi cewa ba wata matsala a wannan bawa, lafiya kallon yake, sai wa da wannan mutum, shine bil bara'ati. Fa qala allazi ta'ahu li Abdullah bin Umar bil gulam da'u. Kaga ka duba matsayin Abdullahi dan Umar, amma da yake matsala ce ta ciniki, ana iya yi da komai, kuma wannan matsayi wani abu ne daban. Sai ya gaya masa, na siyan maka da bawan nan a iya sani na lafiya kalau yake, aka yi ciniki. Yana zuwa sai ya dawo wa Abdullahi dan Umar, sai ya ce wannan bawan akwai matsala a tare da shi, yana da wata lalura, kuma ni gaskiya baka gaya mun ba. Yace a'a, a iya sani na na sai maka shi bil bara'ati, lam tusammihi, baka bayyana mun yana da cuta kaza ba, shine baka faɗa ba. Faqtasama ila Usman bin Affan, zamanin khilafa Sayyidina Usman, sai aka tafi wajen shugaban alƙalai Sayyidina Umar dan a Sayyidina Usman dan Affana. Kaga abokin babansa ne.
Kuma ƙasa yake da mahaifinsa a wajen daraja. Sannan Abdullahi kamar ɗansa ne, wancan mutumin shi kuma kamar wanda ba a ambace shi ba ne ba. Kaga zumunci da sanayya da yan uwantaka ta me ta zo, ya kamata ta lulluɓe wannan mu'amala. To ana zuwa gurin Abdullahi a Sayyidina Usman, faqala ar-rajulu, sai mutumin shine mai da'awa, sai ce da Sayyidina Usman: ba'ani abdan wa bihi da'un lam yusammihi. Abdullahi dan Umar ya siyan mun da bawa kuma yana da wata cuta, amma ya ɓoye ya ƙi gaya mun, dan bai gaya mun yana da lalura ba. Inda ya gaya mun yana da lalura kaza ba zan siya ba, amma sai ya ƙi bayyana mun. Ka duba matsayin Abdullahi dan Umar, wanda manzo Allah sallama yake alfahari da shi, kuma a dukkan waɗanda suka rawaita hadisin manzo Allah mutum ɗaya ne a gabansa, Abu Huraira. Iya tarin hadisan da ya samu na annabi, yau ga shi alaƙar ta haɗa shi da wani, wani ya dawo ya ce masa ne bai yadda ba, ya siyar masa da soji. Yasa Imam Malik yake cewa ba wanda ba za a ce ba za a karɓi maganarsa. Duk wanda ka sani za a iya cewa akwai magana a kansa, amma ban da manzon Allah. Saboda lalacewa irin ta zamani ko ta mu'amala irin wannan, saboda mutum akan kuɗi kawai ka ƙyale shi, kuma kowaye wanda baka tsammani sai ce na siyan masa. In ba don haka ba, sahabin annabi mai riƙe da tutar hadisan annabi, amma shi ake gaya wannan magana, ya siyan mun da bawa amma da illa a jikin bawan bai bayyana mun ba. Wallahi dan Umar bai rigima da shi ba. Wa qala Abdullahi bi'tuhu bil bara'ati. Abdullahi dan Umar ya ce wallahi na siyan masa shi bil bara'ati, ba da wani dalili ba, ba wata illa a jikin bawan, haka na siyan masa shi. Faqada Usman Ibn Affan ala Abdullah bin Umar an yahlifa lahu laqad ba'ahu al-abda wa ma bihi da'un yu'allimuhu ko ya'lamuhu. Sai ce to ai abin da za a yi, ba wata shaida da za ta bambance wannan mu'amalar, amma mu'amalar ta ne ta kullu. Ana bayani ne akan wani abu da ya faru a cikin mu'amalar da babu garanti tsakanin kai da shi. Sai dai to abin da za a yi, Abdullahi dan Umara rantse cewa billahi allazi la ilaha illa huwa ka sai da bawan nan ba tare da wani aibi a tare da bawan ba. Yanzu kai ne sai a ce ai baka kyauta ba, wani za ka ce sai ya rantse. A duba matsayi matsayi daban, kuma abin da ya shafi ilimi ko addini daban. Sai aka ita shari'a ita ce ake bi, ba ita take bi. Me ya faru? Fa aba Abdullahi bin Umar an ya khalifa. Sai Allah ya ce a'a, in dai sai na rantse da Allah akan wannan abin da muke da shi, ni na haƙura. Fartaja'a abda fasaha inda sai dawo da wannan bazar Abdullahi dan Umara, ya dawo da shi cewa to ni ga bawanka, ka dawo da kuɗina. Haka ko akai. Sai dawo da bawan Abdullahi dan Umar ya mayar da kuɗinsa da ya siya dirhami nawa? 180. Sai dawo masa da kuɗinsa, shi kuma ya karɓi bawansa. Fasaha indahu, sai kuma ya lafiya da ya dawo hannun Abdullahi dan Umar ɗin. Fa ba'ahu Abdullahi ba'da zalika bi 1500 dirham. Kawai kuma yana dawowa da shi gurinsa Abdullahi dan Umar, dan Allah ya bayyana gaskiyarsa, sai darajar bawan ta ƙaru, sai da shi dirhami nawa? 100 bi 1500 dirhamin. Sai da ya sai da shi dirhami 155,000. Da ya sai da shi 180, yanzu kuma sai ya ninka wajen sau nawa? Sama da takwas, 150,000. Sai ya ninka masa wannan kuɗin, aka zo aka siya wajen Abdullahi dan Umar. Abinda asarin yake nuna mana a nan, duk sanda kai ciniki ka sai wani abu a wajen wanda ka siya ba tare da uhuda ko garanti akan wannan abin ba, ko kuwa mutumin ya gaya maka bai bayyana maka illar abin ba, kana zuwa sai ka samu wannan illar a tare da wannan abin, To yanzu abin da yake gare ka, ka mayan da abin da ka siya, shi kuma ya me? Ya dawo ma da kuɗinka, sai dai idan dama ka siye shi da illarsa. Ina misali, za ka sayi mota, kuka yi cinikin mota lami lafiya, ashe injinta ya buga, kwaskwari ma aka yi masa ko yanka injin aka yi, ai ana yin haka ko? Sai a yi masa ringi, kana zuwa wata ɗaya kawai sai ta fara sha. To yanzu kawai sai ka mayarwa da mai motar motarsa, sai ya dama da kuɗinka. Musamman in dama an yi cinikin bilbara'a cewa motar nan lafiyar ta kalau, wallahi ko buɗe injin ta ba taɓa yi ba. Ai ana yin haka, mutum ya rantse ko buɗewa ba taɓa yi ba, kai kuma shi har an yanka mata ma inji. To yanzu kana zuwa sai ta fara hayaki, ko ka tafi da ita gida sai ta fara hayaki, yanzu wajibi wajibi a dawo da mota ya dama da kuɗinka. Dan Allah an fahimta? Amma in an yi da garanti cewa na baka zuwa wata guda, idan wani abu ya same ta kai ne, wanda mun karanta mu a mazhabin Imam Maliku ba a yin wani abu a garanti in ba mi ba, in ba a cikin bawa ba. Bawa kawai ake wa garanti, duk wani abu da za a yi garanti a cikinsa a musulunci ba haka yake ba. A bawa ne ake garanti. To yanzu idan ka zo ka sai abin sai ya bayyana da illa wanda mai siyarwar bai gaya maka illar ba, to wajibi ya dawo maka da me kuɗinka, ka mayar masa da abinsa. Sa gida ne ka siya, kai tsammanin ginin da aka yi masa ashe fenti kawai aka yi, kai a zaton da kai gini aka yi sosai da bulan inji, ashe da bulan hannu aka yi. Kuma an yi maka cewa foundation ɗinsa zurfinsa kamar kafa 7 ko 8, ashe bai kai ba. Duk abubuwa haka aka caccanja, sai aka yi ma rufa-rufa. Kawai bayan ka shiga ko ka sa ɗan haya ma a ciki, an shekara sai ka gano, to yanzu wannan cinikin ya ɓaci, kuma sai an dama da kuɗinka, sai an dama da kuɗinka. Yanzu kamar da a ce mota haya ce waccan ka ɗauka, ka sai motar kiya-kiya ko gob, ka ɗauki fasinja daga Kano zuwa Abuja ko zuwa Legas da ita, a dawowar da kai injin ya buga, kaga ai ka yi ne, ka amfana da me, da wannan amfanin da ake fama aka samu na hayar da kai da ita. To ba ruwan mai motar da sai ka biya kuɗin wannan hayar. Yanzu wannan kuɗin hayar da ka karɓa na motar naka ne, kai ne wannan kuɗin, kuma halak ɗinka ka ci, kuma sai ya mayar ma da kuɗinka. Ita ce galla, saboda ciniki ne da aka yi wanda aka ɓoye aibi a cikin cinikin. Shine alfa'izuna bi gallatin hum hamsatun la yatlabuna biha ala idlaqi.
Na'am.
Waɗanda in an yi mu'amala ta sai da wani abu kuma suka mori abin, ba za a ce su dawo da wannan abin ba. Ai na siyan ma da mota ko na siyan maka da gida, kuma ka sa 'yan haya a ciki, yau shekarar su ɗaya a gidan, kuma sun baka kuɗin haya, ka dawo min da kuɗin hayar da aka yi na gidan, kai ma ga kuɗin ka. A yanzu wannan kuɗin hayar ya ci, kuma sai ka da kuɗin sa.
Na'am.
Alfa'izuna bi gallatin hum hamsatun, mutum biyar ko tsari biyar ne a musulunci. Na farko shine irin wannan ar-raddu bil aibi, shine wannan wanda aka mayar da abu saboda aibin abin yasa akai, ko wa bai'in fasidin, cinikin da yake ɓatacce, wanda dama a asalin cinikin ɓatacce ne, to babu magana ka dawo da gallar da ka mora ta wannan abin.
Na'am.
Sai kuma wa akhazin bi shufa'atin, sai kuma shufa'a. An gane shufa'a? Eh, shufa'a ba makota, eh to makotaka. Misali kai da ɗan uwanka sai kuka sayi gida, sai aka ba ku gadon gidanku na mahaifinku ko filinku ko gonarku, kai da shi ne sai aka ce taku ci. To kawai sai ka ce ni da ba ɗan uwanka ba ka siyan min da rabin gonar, abin da ka mallaka rabi. An fahimta? Yana haka ko? Ni da ba ɗan uwanka ba, to yanzu wannan cinikin da kai da ni ciniki ne ɓatacce.
Na'am.
Ciniki ne ɓatacce. Saboda in wanda aka haɗa ku tare da shi ya ce shi bai yadda ba shi zai sai wannan abin, to wajibi shi za a siyan wani abu. Baka yi zaka ce ai saboda gabar da take tsakanina da shi ba zan siyan masa ba, gwanda na waje ya zo ya siya. Sai in shi ne ya ce baya so, sai ya ƙyale ka ka gama cinikin.
Kana gamawa ya ce kuma ciniki ya ɓaci, dan ni nake riko da shufa. Amma idan an fitar muku an ce nan ga iyakan wani, nan ga iyakan wani, to babu riko da shufa. Amma in a haɗe ne ba a raba ba, to shufa'a ta shiga. To yanzu kai da aka sayarwa da wannan a matsayinka, ka siyi abin a hannun ɗan uwansa, sai ɗan uwan ya ce shi bai yadda ba, wannan gonar dole a dan masa wannan rabin shi zai siya, don yana riko da shufa'a, ita ke kira shufa'a. Kai kuma ka siya a gurin ɗan uwansa, har ka ba da gonar haya, har an biya ka kuɗin hayar wannan gona na shekara guda. To yanzu wannan ka ce halak ɗinka, ba za ka dawo da wannan gallar ba. Wata taflisin, sai kuma wanda aka yi masa taflisi, ba shi yi mai yawa aka ana bin sa 100,000, amma duk abin da ya mallaka 70,000 ne. Sai a zo a haɗa gurama masu bin sa bashi, sai a yi kowa percentage ɗin abin da yake bin sa, sai a fitan masa a cikin kuɗin, sai a raba, sai a fitan masa shi ma sai a bashi. To wannan in an yi abin da aka siyar, kai kuma ka siya, to in an dawo za a yi watsi, to ba za a ce ka dawo da wannan abin da aka yi taflisin mutum a cikinsa ba. To wannan dai an raddu bil aibi, duk abin da aka yi aka dawo da shi saboda aibinsa, to gallar da ka amfana da ita ba maganar a ce za ka dawo da wannan amfanin. An fahimta? Sai a guri ɗaya. Sai a guri ɗaya. Misali a ce ka sai baiwa a gurin mutum, kuma budurwa ce, baiwa ce budurwa, sai ka je ka sadu da ita, kaga ka kautar mata da me? Budurci. Sai kuma aka gano tana da aibu. To yanzu ita da aka gano tana da aibu, za ka dawo da ita, me ita zai biya ka kuɗinka da ka siye ta, amma kai kuma za a yi ƙimar budurcinta da ka taɓa mata. Wannan gallar da ka ci ba za a ce galla ce ta tashi a haka ba, dole sai ka biya, sai an fitar da wannan ƙimar tata. Ita ce kaɗai aka ce to wannan in baiwa ce wadda take budurwa kuma ka take ta aka kauta mata da budurci, to sai an biya wannan gallar tata, domin yanzu ba taɓa yin darajar budurwa ba. To kaga wannan yana mana daraja Abdullahi dan Umar din, Allah ya gazgata shi ko a cikin abin da aka yi. Sannan kuma ya nuna maka ciniki ana yi da kowa, kuma ana iya ɓatawa. Sannan kuma shi alƙali ana so ya zama ba sani ba sabo, kawai ya rufe ido. Shi za a gama ita shari'a sai a yi ta makauniya ko hatta karkace haka, bata ma san ita ina za ta faɗa ba. To haka ake san alƙali, ba sani ba sabo. Kaga da aka zo wajen Abdullahi dan Umar ya ce a kai sahabin manzo Allah ne, annabi ya gazgata ka, wajibi mu yadda cewa wannan mutumin makaryaci ne ko? Sai ce a abin da ya bayyana a zahiri ake yi, nahnu nahkumu bi zahiri wallahu yatawalla sara'ir. Mu zahiri za mu amfani da ita. Ka rantse, shi ne ake cewa albayyinatu alal muddai wal yamin ne alaman ankara. To tunda shi ya ce haka kai da shi Abdullahi dan Umar ka rantse, ya ce ni ko ba zan rantse ba. Saka dan ko mutum ya ce ba zai rantse ba, yana nuna cewa fa ƙarya yake ba, ba yana cewa ƙarya yake yi ba. Qala Maliku, Imamu Malik ya ce al'amru al-mujtama'u alaihi indana anna kulla man ibta'a walidatan fahamalat aw abdan fa'ataqahu wa kullu amrin dakhalahu al-fawtu hatta la yustata'a radduhu faqamat al-bayyinatu innahu qad kana bihi aibun inda allazi ba'ahu aw ulima ذلك باعتراف من البائع أو غيره، فإن الأبد أو الوليدة يقوم وبه العيب الذي كان به يوم اشتراه، فيرد من الثمن قدر ما بين قيمته صحيحا وقيمته وبه ذلك العيب. Wannan matsala Imam Malik ya ce lamarin da yake malamai kafinsu sun yi ijma'i akan wannan matsala, mu a wajen mu mutanen Madinar manzon Allah, anna kulla man ibta'a walidatan, duk wanda ya sai baiwa, fahamalat, sai ta ciki da shi, aw abdan, ko ya sai bawa, fa a ataqahu, sai kuma ya yanta bawa. Ai magana ta ƙare. Kai ka sai baiwa kuma kai sadaka da ita har ta ciki da kai, yanzu ta fi ƙarfin kai ne, ta zama me? Ummu walada, ba magana ka sai da ita. Ko kuma bawa ne ka siya, kana siyan bawan da tsada, fa a ataqahu, sai ka yanta bawa, yanzu ba dama ka dawo ka ce na janye ne yancin da ne maka. An fahimci wannan gabar? Wa kullu amrin dakhalahu al-fawtu, Ko duk wani abu wanda in an yi ba zai yi a dawo da baya ba, kamar yancin bawa, kamar saduwa da kai ta ciki, ai ba magana ka ce a dawo da ita, wannan za ta ci gaba da zama matsayin baiwarka, babu wannan maganar, dole ta sami yanci da zarar mutuwarka in dai ta haifa maka, ko da kwaɓari ta da kai, ko ɓari ta yi, hatta la yustata a radduhu, har abin ya kai ba zai yi a iya juyar da abin a ce ba za a da ba, kamar bawan nan, tunda ka riga ka siya kuma ka yanta, yanzu duk abin da ka samu a bawan ba zai yi ka dawo gurin mai shi ka ce ga bawan ka ban kuɗi na ba, shi dai bawan nan ya sha. An fahimta? Faqamatul bayyinatu, ma ma'ana bayyinatu a nan? Eh, me ma'ana bayyinatu? Bayyinatu ba aibu ba. Eh, ka kusa. Shaida, sai aka samu shaida tsayayya, shine faqamatul bayyinatu, aka samu shaida tsayayya, innahu qad kana bihi aibun inda allazi ba'ahu, tabbas yana da aibu a wajen wanda ya siya maka, ɓoye maka yi, yana da aibu, ɓoye maka yi, ya ƙi gaya maka cewa yana da aibu. An fahimta? Aw ulima zalika bi itirafin min al-ba'i aw ghayrihi, ko aka gano yana da aibu ta hanyar wanda ya sai da bawa, ko kuma wasu daga cikin mutane aka kira maka, wallahi wannan ba wanda ya sai maka ai kaza ne, a gaya maka wani aibu a cikin bawa. An fahimta? Fa innal abda aw al walidata yuqawwamu wa bihi al aibu allazi kana bihi yawm sharahu. To yanzu ba da bawan za ka yi ba, ya za a yi?
Na yin tashi.
Tunda ka yanta shi, to sai ka dawo wajen wanda ya siyar maka da bawa, sai a yi kimar wannan illar da ta haɗu da wannan bawa, sai ka koma wajen wanda ya siyar maka da shi, sai a kimar a wannan aibin a ranar da aka sai da bawan, a ran da aka sai da bawan, nawa ne kimar bawan inda wannan laluran ne. Sa ka sai shi 10,000, sai aka ce inda wannan laluran ne a ranar 8,000 ne kuɗinsa ko bakwai. To yanzu ranar da ka siye shi ita ce kimarsa 8,000 idan da wannan aibin, 10,000 in ba aibin. Sai bayan ka siya aka gano, to sai ka koma wajen mai siyarwar, fa yuraddu min samani, sai dawo ma da kuɗinka qadaru ma baina qimatihi sahiha, gwargwadon yadda kimarsa take ta asali, wa qimatihi wa bihi zalikal aibu, da kuma kimarsa a lokacin da yake da wannan aibu. Shine misalin da aka faɗa, in kuɗinsa 10,000 ne, amma ran da aka sai da shi bai wuce 8,000 ba, sai daga bayan sati biyu ka gano haka, ko da fa yi maka aikin da ya kai ₦100,000, to yanzu dole ka dawo mai bawan ya cika maka kuɗinka nawa? ₦2,000 ta ƙimar bawan da ya rage, tunda yanzu bawan ba zai iya dawowa gurinsa ba domin ya ‘yantu. Kamar ba a gane ba a bawa. To mu kuma yanzu a mu'amala fa, ka siyi babur ɗinka misali, ko kana zaton cewa ba a taɓa buɗe injin ba kamar yadda aka faɗa, to kuma gashi yanzu baburin da ka hau kana tafiya, sai kuma Allah ya haɗa ka da jarraba, aka sace baburin ko ya ƙone, ko ba zai yi ba? Ai abu ne mai sauƙi. Kai ka siye shi 800,000 ko miliyan 1 yanzu baburin, dan ya kai haka wani ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi mana. Babur wannan, Allah ka yayi mana. Ka siye shi miliyan 1, ashe ba sabo ba ne, fairly used ne. Kai kuma har ledarsa an manna maka da ledarsa da komai. Shi kuma ka'ida an kawo ya zama fairly used bai wata ɗaya ba, in ka kai miliyan 1 nan, ƙarshen daga ji ana magana 800 ko 750. To sai aka caka maka shi a miliyan 1. Kana karɓa ka taho da shi, ka zo gida yau gobe sati, sai aka hauro aka sace. Sai kuma ya bayyana ba sabo aka siyan maka da shi ba. An fahimta? Ya bayyana ba sabo aka siyan maka ba, yanzu ne matsayinka? Sai ka koma gurin mai babur, yanzu ya cika maka kuɗin wannan irin wannan babur a ranar da ake sayar da babur a kasuwa a wannan lokacin. Idan irin wannan ne, nawa kasuwa take kansa? 800,000, 750,000. To ya ciko maka 200,000 ka. Babur dai ciniki ya yi, amma sai ya dawo maka da wannan haƙƙin. Musulunci biyu yana yin wannan dan kar ka cuci ɗan uwanka.
Kuma ya ce a dawo da babur ɗin ba.
A ai dama sai aka ce wanda ba zai yiwu a dawo da shi ba ya fawati, kamar bawan da ka siya aka faɗa sai ka yanta shi, ai baka isa ka ce a dawo da bawan ba yanzu, ba zai yiwu ba. Ciniki ya tabbata, amma sai ya biya ka wannan haƙƙin naka na zaluntar ka dai a wannan abu. La darara wala dirara. Shi musulunci kullum baya so ka zalunci wani, dan kake tunanin wai ka siyar masa, ko da cinikin ya tafi, in an gano to wajibi ka fitar masa da wannan haƙƙin, kuma ka tabbata wannan abin da ka karɓa a hannunsa zaluntar sa kai, Allah subhanahu wata'ala ba zai yafe maka ba ko da bai gane ba, domin kai ka caka masa shi a matsayin ne sabo, shi kuma haka a cinikin sabo kuka yi, nan ku ba sabo ba ne. Da Allah an fahimta? Kaga a zamani abu ne a fili wanda yana iya faruwa. So kuma a zamanin su bayi shine abin da ake ciniki da shi. To kai kuma a zamanin ka wannan abin zai iya yiwuwa haka. To in ya faru ga musulunci ya baka mafita akai, sai a mai da bawan yadda yake a kasuwa a lokacin. Shi ya sanya kamar yadda muka faɗa da man fara farkon babun nan, duk wanda bai da ilimin kasuwanci ba a yi masa bai yi bayani akan babul biyu wa ma shakalal biyu na risala ba, aka buɗa bai karanta ba, malaman musulunci suka ce a haramta masa zama a kasuwar musulmai, domin shi kaɗai zai sababba musu wata musiba daga wajen Ubangiji ta cin haramu. Shi kaɗai aka ce sai an zo da shi wajen sarkin kasuwa. In an zo da shi wajen sarkin kasuwa sai a fara tambayarsa, ya ake cinikin urbun, ya ake bai'ul araya, duk ai masa wayannan tambayoyi akan cinikakkikan nan da sauransu. To in ya ba da ansa sai a ce to ga faleta an baka, ko ga rumfa ka zo ka buɗe. Yanzu kwaɗan inda yau yana sauka, gobe wani mara zuciya zai kai shi ya buɗe kanti a kasuwa, kuma yana murna wai shi ya samu ɗan Indiya. Kai ka je garin su a baka guri ka zauna mana. Yau ba je kanan Lagos ma ka nemi guri ka gani, ko ka san Inyamurai a ce gurin ka ne, ko za ka sayi gida. Amma ko yanzu a tsaka tsakin mu nan sai a kawo arne ya zo ya sayi fili, yana hura hanci, kuma ya zo ya coci, ba wanda ya isa ya ce masa a'a. Amma kai gidanka ma in za a siya sai da asara za a siye shi a can nan, saboda rashin kishi. Allah ya kare mu. So idan abu ya kama irin wannan bai sani ba, ka ce ka a bashi rumfa a kasuwar musulmi ya zauna. Yanzu ko kaga abin ba haka yake ba. Shi kadai in ya ci riba a wannan rayar sai Allah ya saukar da bala'i a kasuwar. Shi kadai. Allah ya saka Khalifa Sunusi shine ya fara nada irin sarkin kasuwa ɗin nan da ake sarkin kasuwa a kasuwa, ya zo kuma ya hana shiga wannan kasuwa daga ƙarfe 4 na yamma. Ya ce duk inda ƙarfe 4 take a rufe kasuwa, saboda matsala ɗaya da aka samu. Ya ce kuma aka dawo a dinga rufe kasuwa ƙarfe 5. To daga baya abin ya nisa, aka nemi alfarma aka bar shi ƙarfe 6. Shi yasa har yanzu kasuwar Kano ƙarfe 6 ake da umarnin Halifa Sunusi na farko. Saboda sanin kasuwanci da abin da yake cikin alheri da illar da take cikin fajirci a cikin kasuwanci. Yanzu ko cinikin na riba ake yi, cinikin haramun din ake yi, ita kadai ake yi, kuma duk an yarda da ita. Kuma amma baka yi ta ba gani ake baka waye ba, ko kuma kai ba neman arziki kake ba. Sarkin a ban sani ba ne, ni da ban dan kasuwa ba a ce sarkin kasuwa bai da ilimi in faɗa, ni na sani ne. Na yi na neman mu ko dan faletin duk kowa ya noke kuma. Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da yake an yi ittifaqi an gamu malamai a kansa, fir rajul, a cikin mutumin da yashtari abda summa yazharu minhu ala aibin yarudduhu minhu wa qad hadatha bihi inda al-mushtari aibun akhara innahu idza kana al-aibu alladhi hadatha bihi mufsidan misl al-qata'i aw al-awri wa ma ashbaha dhalika min al-uyub al-mufsadati fa inna alladhi ishtara al-abda bi khairin nazaraini إن أحب أن يوضع عنه من ثمن العبد بقدر العيب الذي كان بالعبد يوم اشتراه وبيع عنه، وإن أحب أن يغرم قدر ما أصاب العبد من العيب عنده ثم يرد العبد عبد فذلك له، وإن مات العبد عند الذي اشتراه أقيم العبد وبه العيب الذي كان به يوم اشتراه، وينظر Kam samanuhu? Fa in kanat qimatu al-abdi yawma ishtarahu bighairi aibin 100 dinarin wa qimatuhu yawma ishtarahu wa bihi al-aibu 80 dinarin وضع عن المشتري ما بين القيمتين وإنما تكون القيمة يوم اشتري العبد. Wannan ita kuma mas'alar Imam Malik ya ce lamarin da yake malamanmu sun yi ittifaqi akan wannan shine firrajuli, dangane da mutum yashtari abda da ya sai bawa, summa yazharu minhu ala aibin yarudduhu minhu, sai ya bayyana bawan yana da wani aibi da ba zai iya zama da bawan nan ba. Shi aibin ya bayyana ƙarara, ba zai iya rayuwa da wannan bawan ba. An fahimta? Ina misali, kamar shi ya sai bawan don ya haɗa shi da baiwarsa ya riƙa samun fa'ida ko bayi, sai ya bayyana ko bayan ya siya sai ya gane ashe yana da unna, ma'ana yana da ƙanƙarin al'aura, ko kuma baya iya alaƙa da mace, kuma shi dama ga dalilin da ya siya, kuma an gaya masa sibbin yake lafiya lau, wannan ai iri za a samu ma a jikin wannan bawan, ga shi gabjeje bala kamar ba kama suna. To kuma yana zuwa sai da shi da wannan ƙunna, kaga ai ya tabbata abin da ya siya ne ba zai masa amfani ba, kuma dama an ɓoye masa ne wannan aibin. Wa qad hadasa bihi inda al-mushtari aibun akhara, kafin ta kai ga ya dawo da shi ga wanda ya siya, sai wani aibu kuma ya samu bawa shi kuma a gurinsa. Ina misali, Imam Malik sai ya ce idza kana al-aibu allazi hadasa bihi mufsidan, idan aibun da ya samu bawan zai ɓata bawan ne kwata-kwata ma, misali misalul qata'i, kama a ce lalura ta zo hannunsa ya tsinke ko kafarsa ta tsinke, kaga ai da ya sai shi ne gaɓoɓinsa lafiya, to yanzu wata lalura ta sa kuma wani abun ya cire a jikin bawan, awul awari ko makanta ɗaya ido ɗaya, ba makancewa ba, da idonsa guda biyu, amma garin aiki da wani abu sai idon ya tsokare, wannan ya zube, sai zama saura ido ɗaya. Kaga ai wannan aibi ne ko? Wa ma ashbaha zalika, ko wani irin wa'annan min al-uyubil mursada, wanda daga aibobi da za su ɓata kimar bawa. To fa innal ladzi ishtara al-abda, kai da ka zo ka sai wannan bawa, bi khairin nazaraini, kana da option guda biyu. Kana da me option? In ji malam ya ce kana da zaɓi guda biyu. In ahabba an yuda'a anhu min samanil abdi bi qadari al-aib allazi kana bil abdi yawma ishtarahu yuda'a anhu. Na yadda wannan lalurar ta same shi a hannuna, na karɓa, amma ni an siyan min da shi a matsayin wanda yake ne zai ba shi da aibu, so da haka kuma ya bayyana yana da aibu, na siya 100,000, kuma idan yana da irin wannan aibun yanzu kuɗinsa bai wuce 50,000 ba. Ai an fahimta, yana da aibin da kuɗinsa bai wuce 50,000 ba, ni kuma na saye shi a lafiyayye 100,000, to wannan aibin kuma ya sa ƙimarsa za ta dawo 50,000. To idan yana so ya ce to yanzu ga 50,000, je ka riƙe bawanka,
Da sabon aiki.
Sai ya riƙe wannan aibin da ya samu a gurinka, wancan kuma an dawo ma da ƙimar kuɗin. Zaɓi na ɗaya kenan. Wa in ahabba an yagrama qadara ma asaba al-abda min al-aibi indahu thumma yaruddu al-abda, ko na biyu ya dawo da bawa, sai a yi kiyasin bawan yanzu da bai da hannu ɗaya nawa kuɗinsa, yanzu da bai da hannu nawa kuɗinsa in za a sai da shi a haka. To shi kenan sai a siyi a haka a dawo masa da sai a cire wannan aibin, a dawo masa da kuɗinsa, sai a cire masa wannan aibin da bawan yayi a hannunsa. In zai yi 100,000 da lafiya, yanzu kuma tun da aibin nan ya same shi ya koma zai yi 60,000. To yanzu kenan aibin da ya same shi ya rage masa nawa? 40,000. Sai a cire 40,000 tun da wannan aibin daga wajen ka ya same shi, sai a maiwa da mai kaya kayansa. Da Allah bai fi ba, ba zauna lafiya ba. Saboda shi musulunci baya son ka zalunci wani, musamman a harkar kasuwanci. Wallahi duk mutumin da ka zalunce shi ta fuskar kasuwanci, manzo sallama ya faɗa ana hayin nahi yake cewa sai mutum ya shekara 40 ane masa azaba a wuta, ba a ƙone wannan zaluncin da kai mai kimanin misƙala zarratin akan kasuwanci ba.
Sai ka shekara 40 ana azabtar da kai. Azabarsa ce da ka cuce shi a harkar kasuwa da kuka yi rana ɗaya ko ta lokaci ɗaya. Wannan ba wani abu ake ɗauka ba. Zan maka abu quality kaza, sai in zo in ƙi yin quality, sai in rage. Wanda kai wa kasa na ranar da zaka biya shi. Shi ya sani bai sani ba kwata-kwata quality kaza aka bashi, ashe ba quality ba ne ba, quality kaza ka dawo da shi, ka zalunce shi. Kuma Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ka ba. Kwana shekara 40 ane ma azaba. Sa garwashi ka taka so ɗaya kai minti ɗaya ka ɗage ƙafar ka kaji. Sakan ɗaya kai akan garwashi da ƙafar ka ka ɗauke. To za ka ce sai an kwana 40 ko babu mai cuce. An ce mutum ya je karatu don ya ilimin kasuwanci, ai akwai commerce ma da ake ko da abubuwa da ake yi na business, abubuwa da ake na kasuwanci. Duk kasuwanci ne da akan ɗora shi in ba nan Islamic abubuwa ba, ana ɗora su ne duk akan abin da yake na bature kawai. Tsarin kawai riba babu asara. Duk wanda ya kasuwancin riba ba asara, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya kama shi. Domin abdamanu bil haraj, shi yasa aka haramta mu'amala da bankuna irin wa'annan. Ake cewa mu'amala da bankuna irin na musulunci irin mudaraba. Mudaraba, abdamanu bil haraj. Yanzu da je ka sa kuɗi a bankin ka a zaka wannan interest din, me za ka yi da ita? Me ka juya aka baka kuɗin? Idan banki ya karye za a dama da kuɗi? Kana da asara ko baka da asara? Duk abin da ba za ka iya yiwa ka ɗauki asara a cikinsa ba, riba a ciki haramun ce. Shine simple arithmetic. Duk abin da ba zai yi kai asara a cikinsa ba, to riba a cikinsa haramun ne. Shine abdamanu bil haraj. Dole sai ka yadda akwai asara sannan akwai riba. Wai Bahaushe ma ya faɗa, hannun da ya ƙirga riba shi ke me, amma ya zama kawai kasuwancin kariba ne babu asara a ciki, wannan haramun ne kasuwancin. Dole abdamanu bil kharaj. To sai a bashi dama ya dawo da kuɗin bawan, a rage masa wannan asarar da yayi ta jikin wannan bawan. Fayin zaru, sai a duba kam samanahu, amma fa duban da za a yi, za a yi duba ne a kuɗin bawan. Fa in kanat qimatul abdi yawma sharahu bi ghairi aibin mi'atu dinarin, a ranar da ya sai bawan in zai kai naira dinare 100 a wannan lokacin, wa qimatuhu yawma ishtarahu wa bihi al-aibu 80 dinarin, ranar kuma da ya kai shi kasuwa kimarsa za ta kai dinare 80. Wa bi'a an yi shari ma bainal qimataini, sai a yi average, sai a cire tsakanin 20 ɗin can da wannan 80 da ya rage, sai a fitar da shi wanda ya masa rauni ko ya samu haɗari a wajensa na biyu wannan kima a tsakankanin wannan kuɗin. Sannan kuma ana duba da kimar ranar da aka yi ciniki. Kaga mu yanzu gaba ɗaya kasuwancin mu babu wannan. Dala ce kawai take da wannan tafiyar, ita kuma ba tamu bace. Dala ce za a ce a sati ɗaya nawa dala take, yanzu za a gaya maka, kuma duk kasuwa in ka je haka take. Amma ban da mu a kasuwar mu yanzu zan je nan gurin ka in ji wannan kaza ne, zan je nan in ji wannan kaza ne, zan wanda ba haka tsari yake ba. Shi ne ake control price ake faɗa ko price control. Duk inda ka je kaza ne kawai kuɗinsa, haka yake, kaza ne, haka ake sai da shi. Idan ya tashi gobe za a canja ya zama kaza, general kasuwa. Idan ya yi ƙasa, general kasuwa ta yi ƙasa, haka ake yi. Dan Allah kan ke cin kasuwa
Sama ibada.
Kullum yadda kowa ya ga dama haka yake. Ba hana ai wannan ba, amma dai wajibi a tsaya a yi abin da addini ya ce in kai musulmi ne. In a nan bura kake ko a ota kake ko wani waye, to je kake harkar ka a can, wanda ya bi ka je ma. Amma kana cikin musulmi, kana dan musulmi, kana garin musulmai, to kai mu'amala ta musulunci sai ka kuɓuta. Wa inna ma takunu al-qimatai wa inna ma takunu al-qima yawma ishtara al-abd, yawma ishtara al-abd. Kaji ba ranar da ya sai bawan za a yi kimar sa. Yanzu kana da rent ɗin dala na shekara 10 za a baka, kana browsing za ka samu. Eh, ran kaza kaza ake sai da ita, watan kaza kaza take, jiya kaza take, yau kaza take. Amma banda wannan ba wani abu da zaka iya masa wai kimar kuɗin sa kaza ne, ba a iyawa. Yanzu ka zo da ragonka da zo da ragona duk shekarun su ɗaya, kuma a ce wai kuɗin su ɗaya.
Sarkin kasuwa ne kawai zai kuɗi ya taɓa ya ce kaza ne kuɗinsa yau, duk mai irin wannan kaza ne, shikenan haka yake. Ranar da aka je aka da shi, ran da aka sai da raguna irin wannan ranar kaza muka sai da su. Yanzu ku ka zo da mutum ya zo da kasuwa ko na sata ya jawo ya kawo rago kasuwa, in ya ɗaure ya ba da kuɗin turke, shikenan. In ya siyar ya bar kasuwa ba san inda yake ba, ba wanda ya san inda yake. Kai ma an ka siya ka zo ka tarar ba shi da lafiya ko yana da wata matsala, ba kai sai ka koma ba. In ka koma ba wanda za ka samu, wanda ya sai la ya karɓi la'adan ma ba za ka gan shi ba, shi ma bai san wanda ya kawo ba. Wai a garin musulmai. Allah ya kare mu kurum. Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru al-mujtama'u alaihi indana, lamarin da yake an gamu malamai sun haɗu akan wannan, anna man radda walidatan min aibin wajadahu biha wa kana asabaha annaha in kanat bikran fa alayhi ma naqasa min samaniha wa in kanat sayyiban falaysa alayhi fi isabatihi iyyaha shay'un li'annahu kana daminan laha. Yes, shine ad-daman bil kharaj. Imam Malik yake cewa duk wanda ya sai baiwa, da ya sai baiwar bayan ya siya sai je ya same ta da aibu a tare da ita, wanda aibin ba a wajensa ya same ta ba, dama da abinta ta zo. Sannan kuma wa kana qad asabaha, kuma har ya take ta, annaha in kanat bikran, shi ne abin da muka faɗa a farko. Idan budurwa ce, baiwa ce amma budurwa ba a taɓa takarta ba, shi ya siye ta, fa alaihi ma naqasa min samaniha. To yanzu tunda ya take ta ya kautar mata da budurci, sai ya biya wannan, sai ya masa kimar ta 100,000 ce kuɗinta, amma yanzu tunda ta zama bazawara ta koma 70,000 ko 80. An fahimta? Wa in kanat sayyiban fa, idan kuma dama tsohuwa ce fa, in fairly used ce, mota ce ka siya. A yanzu mutum ya zo ya ɗauko mota sabuwa dan zero zero na manejinta, zero zero, ya tafiyar kilomita 1000 ya zo ya dawo, ai ta zama ne ta fairly used. Sai wani abu ya je sai ya karo da ita, sai ya ce ya dawo shi bai yadda ba, ya sami injin ta kaza misali, ko aka gano tana da wani aibu a tare da ita, ko a cikinta an wajen haɗin an masa ba daidai ba, ko wani abu makamancin haka yasa za a dawo da ita. To ai yanzu tun da ya budurwa ce ya ɗauke ta, sai ya me? Sai ya biya kimar ta wallahi. Amma idan dama fairly used ce, sakanci an hau an hau an hau, wani ya zo ya siya, ya zo daga Lagos ya tura ita zuwa Kano, sai ya bayyana da aibu, ya ce to zan turo ma da motar ka, ka turan da kuɗi na. Ko ya koma da ita, ai wani ai ka hau ka je Kano da ita. Ah to kuma da na hau Kano ba na zuwa mata mai ba, ai da ma na yi mata wahala, na yi mata wahala, na ɓata lokaci na akan ta. So da yanzu kawai kai sai a biya ka kuɗinka, yanzu sai ka memar da motarsa, duk moran nan da kai bilis bilis ka ci. Haka in haya ka ɗauko ma daga can ka zubo kaya ka yi lodi ka zo da ita, kuɗin da ka samu naka ne, kuma sai ya dama da kuɗinka, saboda aibin ba daga wajen ka yake ba. To ina ganin mu kwana nan ko lokacin yayi. To haka a tsaya a fahimci harkar mu'amala ta kasuwanci da yadda mutum yake dan ya ci halal. Wa halallahu al-bai'a, sai ce wa harramar riba. Ita kuma riban nan duk da ake kaucewa da zalunci a ciki, da mutum ya ci riba, aka ce kwamma ya je bakin Ka'aba ya aikata alfasha da ka ci riba. Riba la haula wala quwwata illa billah. Riba Allah ya yi woni sosai akan masu cin riba. Saboda mutum ya kiyaye duk abin da zaka yi, ka wadatu da abin da Allah ya baka. Duka rayuwar kwana nawa ce? Ba ta bake kirgewa ba wallahi. Kuma duk abin da ka tara ba naka ba ne, wallahi ba naka ba ne ba. Kuma duk dadewar da kai sai ka zama labari. Duk gidan da ka mallaka wallahi sai ya fita daga hannunka. Kana nan zai zama na ƴaƴanka, wataƙila su sai da shi, wataƙila ma wani za a sa kai ba shi ma ƴaƴanka sun gada, wata ran a jikokinka an tambaya ba zai iya faɗa sunanka ba. Kowa ya san sunan baban baban babansa? Kowa ya san sunan baban baban babansa? To yana ina? Ba shi ya fi baban babanka ba, kuma ya fi babanka, kai kuma ya haife ka, to kai baka ma san shi ba.
Kuma ya rayu a inda ka rayu, ya tara dinarai da dirhamai da taro da nai da duk ya tara su ya ɓoye. Yana ina? Gidan na kuwa ba shi ba ne inda kuke. Ƙarshen ta ya zama kasuwa ko ya zama hanya, ko an siyarwa da wani ko na makamancin haka. So da ka tsaya ka nemi halal ka ci. Duk naman da ya tsiro da haram, manzo sallama yake cewa wallahi wuta ta fi masa amfani. Ka kwammace da wannan ya azabar da zaka ta talauci da haƙuri da abin da Allah ya baka. Ka yi haƙuri da ita, ya fi waccan azabar da zaka tunkara da laƙi balaka lahabiha. Baka san ƙarshen ta ba, baka san a yadda za ta zo maka ba. To kuma yanzu mutane sun kwammace su sha azabar lahiran su ji daɗin duniya, saboda babu imani a cikin zuciya. Kowa ya rufe ido kawai ya zai samu yake. Amma ba wai tunanin me ka'idar Allah a cikin sa ba, me ya abin da ba Allah baya so. Wa halallahu al-bai'a, sai ce wa harramar riba. Na halatta ai kasuwanci amma na hana ku ci riba. Annabi ce ko ɗan kasuwa ya kawo kaya, kar ku tare su a bakin hanya ku siye kaya, ku ƙyale su su kawo kasuwa. Yanzu ba abinci yana gona ake zuwa a siya. Mutumin ƙauye annabi ya ce kar ya taho da kaya ku tare shi ku siye kayan, ku bar shi ya kawo kasuwa ta halinta. To yanzu a gonarka ake zuwa a siye kayan. Mutum ya rabu da manzo Allah, ya rabu da addini, amma duk bai sani ba saboda neman duniya, ko duniyar da ba za ta dawo da kai ba. Duk kasaitar dai bai wuce gida, mota, abinci, mata ba. Duk kenan. Ba haka za ka hakura ka tafi gaban su, ka zama labari, ka zama tarihi. Ran da kana mutuwa ranar za a haifi wani, ƙarshen ta ko shine zai gaji gidan naka. Nawa almajirin gida zai sai gidan uban gidansa, almajiri ne a gidan. Saka duk wannan wahalar da kake kawai ka tsaya ka fuskanci Allah kuma ka nemi halaliyarka, ka zauna da Allah lafiya. Wata ran labari zaka zama, wata ran tarihi zaka zama. Kai dai ka san baka san kakan babanka ba, kuma ai rayu dan da bai rayu ba da babanka baka ga baban babanka ba. To yana ina? Ina jama'a da ya rayu da su? Ina gidajen da suka zauna? Ina mu'amalolin da suka yi? Da kai ma naka haka za ka koma tarihi. Sai an tambaya jikokinka da ya suna na jan ani daga babana sai kakana, ba zai iya ƙara gaba ba. Kat ya tsaya nan, babansa, baban babansa shi kenan, daga nan ba zai iya ƙara motsawa ba. To suna ina? Fi rufufu tarih ba ga sun kasa an rufe su. Kai ma haka zaka zo ka zama, idan ka zama hanya ana taka ka ana wucewa. Ina takama, ina abin da ka tara da kuma duk na haramu, kuma Allah zai ma hisabi akai. To wani ka tsarkake ba. To abin da yake damun matasan mu yanzu, ba sa son karatu, ba sa son a fahimci addinin, ba sa son su fahimci tsarin Allah. Yahudanci kawai ya shige mana zuciya, kawai kowa yaki yaki ake, sai an samu, sai an tara. Mu kiyaye Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala.